حب الصحابة والقرابة سنة ألقى بها ربي إذا أحياني. حب الصحابة والقرابة سنة ألقى بها ربي إذا أحياني.
والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن ومسلمي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna yabo da godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya sa yammaci na Lahadi 16 kai ko ga watan Rabi a shekara ta 1435 bayan Allahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina, da ga watan biyu a shekara ta 2000 miladiya. Har yanzu a ci gaba da karatu littafin Muktasar Minhaj Sunnan Nabawiyya na Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ta'ala. Za mu tashi yau a darasinmu na 70, kuma muna tsakiyar magana a fasalin da domin mai da martani akan da Ibn al-Mutahhar al-Hilli yayi na cewa aqidar imamiyya ko mazhabar imamiyya ita ce alfirqatun najiya abi, kuma ita ce kawai za ta tsira daga shiga wuta. Kasancewar ya ɗan tsawaita mana wajen mai da martanin, a shi Ibn Mutahhar al-Hilli ya kafa hujja da Nasiruddin at-Tusi ya shine za a karɓi maganar hujja kuma da kawo, sai fara ta nan bai cancanta ya zama wannan yana cikin waɗanda za a karɓi maganganunsu ba, saboda na farko yana cikin waɗanda shi kansa mai littafin a wani wuri ɗin ya kafirta, kasancewar ya yi magana a wani wuri akan aƙidan nan sananniya, duk wanda suke cewa duniyan nan ba ta da farko kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ba shi da farko, to wannan aƙida ce ta kafirci. To shi kansa Ibn al-Mutahhar al-Hilli ya yarda da wannan hukuncin, kuma ya ce duk wanda ya faɗi hakan ko aƙidarsa ce haka to kafiri ne. To kuma sai aka samu cewa shi wannan malamin nasa Nasiruddin Tusi yana cikin dama, tunda yana cikin malaman falsafa, ra'ayinsu shine wannan ra'ayin cewa duniya ba ta da farko, ma'ana kamar Allah subhanahu wa ta'ala da duniyan nan duk abu ɗaya ne. Wannan shine abin da ya kawo hatta aƙidar abin da yake a masu cewa a komai Allah ne. Wannan dai mun sha magana akai. To a ƙarƙashin haka ne za mu tashi inda ke cewa wali hadha kana kullama qawiyal islamu fil maghul. Don haka za mu ga cewa duk lokacin da musulunci ya yi ƙarfi a cikin Maghol, wato mutanen da ake ce ma Maghol ana nufi su ne Tatar. Za mu ji ana ce musu wani lokaci a ce Mughal, wani lokacin a ce Tatar, wani lokacin a ce Turk. Din ya faɗa dai duk su ne, kasancewar asalinsu ana cewa Mughal, ana ce kuma Mughal, ko da wawun ko kuma babu wawun. Nan ya kawo babu wawun ɗin, ya ce Mughal. Su ne dai waɗanda a suke zaune a ɓangaren ƙasar da ake ce ma Siberia ko Mongolia, gefen Siberia, gefen China, South East China ko Siberia. A nan suke zaune. Mutane ne ba kamar mutanen China ba, ba kuma kamar mutanen Rasha ba. A tsakanin wannan ariyar a nan suka samu kuma suka yi wani ƙarfi a wani lokaci. Akwai lokacin da aka sami wani daga cikin samarinsu ana ce masa Tamujin, sunansa kenan na asali. To ya yi ƙoƙarin irin jawo hankalinsu na ƙwato musu 'yanci, har ya zama sarki a kansu. Shine aka sa masa laƙabin sarauta, shine Genghis Khan. To nan Genghis Khan ɗin shine wanda ya fara yawo da niyya ta tawassu'i. Mun san yadda dai dauloli suke a baya, duk wanda ya ƙarfi to zai ƙoƙari ya ciyo area da take kusa da shi don wato faɗin ƙasarsa ya ƙaru. Wannan dama sanannen abu ne a da, ba wai don kawai suna da wata manufa da suke son su yaɗa ta ba. To shi wannan lokaci Genghis Khan ya kafa wannan mulki da sarauta, kuma ya riƙa ƙoƙarin jawowa, ya yaƙi Sin, ya kuma a gefe guda kuma ya yaƙi wasu daulolin, inda har ya matso kusa da Iran. A da akwai daula ana ce mata Daulatul Khawarizmiya, lokacin a Iran take.
Su ma har ya matso da su. To su suna cikin waɗanda suka dakatar da su, suka hana su Tatar ɗin har zuwa wato ƙasashen musulmi. A lokacin da suka taho za su kai harinsu zuwa Baghdad, kafin su zo wannan hanyar sai da suka yi maganin 'yan Ismailiya. To a wani lokaci 'yan Ismailiyan suna wannan kal'a da muka yi magana a makon da ya gabata. A cikinsu a lokacin akwai shi wannan Nasiruddin Tusi, saboda ƙwarewarsa wajen da ha'i, kamar da ake cewa iya makirci na gudanar da siyasa da abubuwan da rayuwa, ya zo ya shiga jikin wannan Genghis Khan ɗin har ya yadda da shi, har ma ya ɗauke shi a matsayin ministansa, tare da cewa a cikin waɗannan ke shi kuma Genghis Khan ɗin ya zo ya yaƙi waɗannan ɗin, ya yaƙi 'yan Ismailiyan, amma shi wannan ba a taɓa shi ba har ya zama masa waziri. To har taho da ya yi domin ya yaƙi Baghdad, aka sami wannan waziri Ibn al-Alqami, wanda shi wazirin al-Mu'tasim Billah, wanda shine lokacin khalifan daular Abbasiyya, ya fito ya haɗu da Genghis Khan tare da wannan wazirin nasa a Nasiruddin Tusi. Dama kuma suna da alaƙa ta aƙida iri ɗaya, tunda dukansu suna da alaƙa ta ko aƙida ta Shi'a. Suka zo cikin gari su biyun, suka yaudari shi al-Mu'tasim a matsayinsa na khalifa cewa ya fita, sulhu za a yi da Holako. Lokacin shi Genghis Khan ya turo Holako ƙaninsa a matsayin shine shugaban wato yaƙi domin ya jawo ƙasashe su dawo ƙarƙashin Genghis Khan. To zuwan Holako shine za ku ji Tura suna kiransa Holegu, haka suke rubuta sunansa. Zuwansa Baghdad, da Nasiruddin Tusi da Ibn al-Alqami suka ja hankalin sarkin lokacin khalifan musulmi ya yadda da cewa ai sulhu za a yi, da wata ƙarya da suka kawo cewa a lokacin ai yana so ne ya aurar da yassa ga ɗan khalifa ɗin. Shi wai Holako yana da ya yadda zai ba da ita aure ga ɗan gidan khalifa al-Mu'tasim wanda sunansa Abubakar. Yace ya yadda zai ba shi ita a matsayin aure, don haka amma ana so kawai ya yadda a matsayin shi ne sarki, shi ya haƙura da iya area da yake. In ya yadda masa da sarautar, zai ƙyale shi kamar yadda wai ya ƙyale wasu sarakunan a baya. To ya suka yadda da wannan, kuma aka ziga malamai, aka su ma yaudare su cewa ku fito mu, ai za a yi dan sulhu ne kuma a yi ɗaurin aure. To na fitowar aka yanka su gaba ɗaya, aka kashe dukkan da khalifan da waziransa da dukkan malaman addini, ba wanda suka bari sai masu sana'o'i da za a iya amfani da su a gari. To wannan shine aikin dai da shi wannan a Nasiruddin At-Tusi ɗin yayi. To shine Ibn Taymiyyah ke cewa wali hadha, don haka kana kullama qawiyya al-islamu fil Mughal, duk lokacin da musulunci yayi ƙarfi a cikin waɗannan 'yan kabilan Mughal wanda ake ce Matatar ko a ce musu Turk, saboda suna wato da alaƙa, sun cakuɗi da ƙabilun Turkawa, shi yasa wani lokacin a ce musu Turk, wani lokacin a ce Tatar, wani lokacin a ce Mughal. To tun duk lokacin da musulunci yayi ƙarfi a cikinsu, domin sun musulunta daga baya, to duk inda aka samu musuluncin yayi ƙarfi, haka nan wa ghairihim, da su da wasunsu, mina Turk, daga sauran wato ƙabilun Turk, da'ufa amru ha'ula'i, sai lamarin waɗannan 'yan Ismailiyan da Shi'a sai ya ƙasa, sai ya rauni, li farati mu'adatihim lil Islam wa ahlihi, saboda wato tsananin adawarsu ga musulunci da kuma mabiya musulunci. Wali hadha kanu min anqasin nasi manzilatan inda al-Amir Nuruz, shi yasa suka zama suna cikin mutanen da matsayinsu ya fi zama mafi ƙasa ƙasa sosai suke a wurin Al'amir Noruz. Akwai wani sarki daga cikin sarakunan Tatar ɗin da ya musulunta, bal har shi ne ya sa da yawa daga cikinsu suka musulunta, ana ce masa Noruz, ana cewa Noruz ko Nauruz, duk suna faɗi. A shi mujahidi ne, bayan ya musulunta kuma har ya yaƙi sosai, ya taimaki addinin musulunci, almujahidu fi sabilillahi ash-shahid, wanda kuma shahidi ne ma, a fagen yaƙi ma aka kashe shi, kuma ɗan Tatar ɗin ne. Ga amma kenan lokacin da musulunci ya shige su, to sun karɓi musuluncin, wasu daga cikinsu sun yi da gaske, kafin daga baya su sake zuwa kuma su yi watsi da shi, suka kafa dokokinsu, suka yi watsi da Alkur'ani da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wannan dai duk yana cikin abubuwan tarihi mai tsawo dangane da Tatar, nan ba mahallinsa ba ne baki ɗaya. Kawai dai mu dan kamuro nan ne mu dan ambata saboda su yaƙin maganar mu fahimce shi.
To lokacin da shi wannan mujahidi Nuruz, al-mujahid fi sabilillahi shahid, alladhi da'a malik al-mughul Ghazan ila al-islam, shine ya kira Ghazan har ya musulunta, ɗaya daga cikin sarakunan Tatar ɗin. Waltazama lahu an yansurahu idza aslama, har ya masa alƙawarin, ya lazimci cewa in har ya musulunta to shi kuma zai taimake shi. Wa qatala al-mushrikin, har shine garin yaƙin sa da jihadin da yayi ya kashe mushrikai, alladhina lam yuslimu, waɗanda ma basu musulunta ba, min al-bakhshiya, yan addinin bakhshiya, as-sahara, waɗanda suke kuma dama masu sihiri ne, wato matsafa ne, wa ghairihim, da kuma makamantansu. Wa hadamal bidkhanat, ya kuma rusa gidajen gumaka. Bidkhanat suna ne da haka suke kiran buyutul asnam, gidajen gumaka shine bidkhanat. Ya rusa gidajen gumaka, wa kasaral asnama, kuma ya ruguza gumakan gaba ɗaya. Wa mazzaqa sadanataha kullu mumazzaqin, ya kace kace da shugabannin ibadar gumaka ɗin, ma'ana masu kula da harkar addini, ya kace kace da su a matuƙar yin wato kace kace. Wa alzamal yahuda wan nasara bil jizyati was saghar, kuma sannan ya lazimta wa yahudu da nasara a lokacin su ba da jizya kuma su zama su ne a ƙasa makaskanta. Wa bi sababihi zahara al islamu fil mughul wa atba'ihim, saboda dalilin wannan mutumi Nauruz, al-Amir Nauruz, saboda shine har musulunci ya bayyana, ya zama shine mai rinjaye a cikin su waɗannan Tatar ɗin, har ya zama da yawan su suka musulunta da su da mabiyansu. Wabil jumla, yace kai a dunkule dai ba sai mun tsawaita ba, fa amru hadha Tusi, lamarin wannan Tusi ɗin, wato Nasiruddin Tusi, malamin shi Ibn al-Mutahhar al-Hilli, lamarinsa shi wa atba'ihi, da kuma wato mabiyansa, inda muslimin, a wurin musulmi, yace ashharu wa a'rafu, mashhuri ne kuma sananne ne sosai, ya yi shaharar da ya sama sanannen abu fiye da an yi uraf ko an yi arraf, fiye da a ce har zai an sanar da mutane shi, kowa ya san lamarin Nasiruddin Tusi. Wa Yusafa, fiye da kuma a ce sai an wasafta shi. Wa ma'a hadha, to ga adalci irin na Ibn Taymiyyah, wannan kuma yana daga cikin abin da ya kamata da'iman mu koye shi. Duk yadda kake da mutum, kar ka ɓoye alherinsa in akwai. Mun fahimci wannan? In da wani abu da za a faɗa na alherin, faɗe shi, wannan shine adalci. To sai yake cewa wa ma'a hadha, amma duk da wannan, faqad qila, an ce, kaga sai faɗi abin shi ma a yadda ya ji, an ce, wasu suna cewa innahu, shi wannan Nasiruddin Tusi ɗin, kana akhira umurihi, cewa a ƙarshen lamarinsa, ƙarshen rayuwarsa, yuhafizu ala salawatil khams, an ji labarin cewa yana ƙoƙarin salloli guda biyar. Da ba ruwansu, ba sa yi, amma daga baya an ce ƙarshen rayuwarsa an ji cewa yana kiyaye salloli guda biyar. Wa yashtaghilu bi tafsiril Bagawi, kuma ya shagaltu da karatun tafsirin Bagawi, wal fiqh, da kuma fiqh, wa nahwu dhalika, da makamancin wannan. Sai ce fa in kana qad taba, to in ya tuba ne, min al ilhadi, daga wannan ilhadi na rashin yadda da Allah da kafircin nan, fallahu yaqbalu taubata min ibadihi. Mu sani dama Allah madauki mai karɓar tuba ne daga bayinsa. Shi yasa kullum bawa koya yake ba a rufe masa ƙofar karɓar tuba. Allah subhanahu wa ta'ala shine mai bayi, shine mai zukata. Duk lokacin da bawa da ya shekara 100 yana kafirci, in Allah subhanahu wa ta'ala kaddara masa rahama, in ya tuba, Allah maɗauki ba zai ce a'a, ai kafircin ka yayi yawa, ya fi ƙarfin a karɓi tubanka ba. Allah baya haka. Allah mai rahama ne, don haka Allah mai karɓar tuba ne. Wa ya'fu an sayyi'at, kuma zai wato yi masa afuwa akan wato miyagun abubuwan da ya aikata. Wallahu ta'ala yaqul, Allah madauki yana cewa: qul ya ibadiyal ladina asrafu ala anfusihim, kace ya ku bayina waɗanda suka yi barna bisa kawunansu, suka wuce iyaka wajen keta haddin Allah da saɓan Allah, la taqnatu min rahmatillah, kada ku yanke ƙauna daga rahmar Allah. Inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a, lalle Allah yana gafarta zunubai baki ɗayan su. Sai ce lakin ma zakarahu. To nan kuma sai mu ga yadda Ibn Taymiyyah zai bambance tsakanin in kana hukunci akan abu. Yanzu kun ga shi ai yana mana magana ne akan shin wannan magana da wannan mutumin ya faɗa cewa mazhabar imamiyya ita ce wajibin abi kuma ita ce alfirqatun najiya. A kun ga wannan magana ai ba haka take ba. To ko da wancan mutumin ya tuba, to wannan magana tasa dai ba daidai ba ce. To shine abin da zai faɗa. Sai yake cewa lakin ma zakarahu anhu hadha, Abinda hada shi wannan Ibn al-Mutahhar, wannan hada zamirin na Ibn al-Mutahhar al-Hilli ne. Abinda hada shi wannan malami ɗalibin wancan mutumin ya faɗa akan shi mutumin ɗalibin, wato malamin nasa, in kana qabla taubati, in kafin ya tuba ne ya faɗi wannan ra'ayoyin, lam yuqbal qawluhu, to dama maganarsa ba za a karɓa ba. Wa in kana ba'da taubati, in kuma bayan ya tuba ne yana salloli, yana karanta tafsirin Bagawin kamar da aka ambata, lam yakun qad taba min ar-rafdi, to bai tuba daga shi'anci ba. Mun gani? Ma'ana bai tuba daga wannan aqida ta rafdu ta shi'anci ba, la ya tuba daga ilhadin da kin dokokin Allah da sauransu, amma maganar waɗannan abubuwa din yana nan akan aqidar rafdu din. Bal min al-ilhadi wahdahu, kawai ya dai tuba daga ilhadin ne shi kadai, ilhadin cewa komai zai iya zama Allah, Allah waɗannan wannan duniyar ba ta da farko. Kaga wannan ilhadi ne da rashin yadda da akwai Allah, domin ka ce komai Allah ne, to fa ka ce babu, kamar ka ce babu Allah ne. Mun gane wannan. To in ya tuba daga waccan aƙida, to bai tuba daga maganar Shi'a ba, cewa ita ce wai kamar yadda ya ambata wajibi a bita. Allah sa kuna fahimtar zancen. Sai ce wa alat taqdirai ne, kai koma dai a kowanne takdiri muka ɗauka, in a wancan ne cewa ya faɗi wannan maganan ne kafin tuban, in ma a takdirin na biyu ne kaddarawa yake nufi, shine takdiri. In mun kaddara ma cewa a bayan ya tuban ne, to fala yuqbalu qawluhu, wannan dai maganar da ya faɗa ba haka take ba, don haka ba za a karɓa ba. Don haka ko ya zama mutumin kirki ya tuba shi da Ubangiji, amma maganarsa nan muke hukunci, maganarsa ba daidai ba ce. Yau sai ce wal azharu, kai abin da yafi bayyana ma dai shine annahu innama kana yajtami'u bihi wa bi amsalihi lamma kana munajjiman lil maghul al mushrikin. Yace abin da yafi zahara ma dai shine yafi alaka da shi, shi wannan yafi hulɗa da shi a lokacin da yake shi ɗin malami ne na duba ga su waɗannan Turkawa ko a ce waɗannan 'yan Tatar mushrikai. Yace wal ilhadu ma'rufun min halihi idzaka, domin kuwa ilhadi sananne ne a wurinsa a wancan lokaci ɗin. Ma'ana waccan aƙidar ta kore samuwar Allah da kuma kafircin wancan mai baƙin da yake yi da yana a wancan lokaci, to a kansa yake. Don haka abin da ya fi bayyana shine ya faɗi wannan ra'ayi ne a wancan lokaci. Mun gane abin? To sai ke cewa faman yaqdah fi mithli Abi Bakr wa Umar wa Uthman, mutumin da zai soki Abubakar da Umar, ma'ana mutane manya-manya irin Abubakar da Umar da Uthman, wa ghairihim min as-sabiqin al-awwalin, da kuma wasu wanda ba su ba daga cikin marigaya wanda suka riga karɓar musulunci, mutanen farko min al-muhajirin wal ansar, da daga mutanen wato masu hijira da kuma mutanen Madina, wa yat'anu ala mithli Malikin wa Shafi'i wa Ahmad wa Abi Hanifata wa Ahmad ibn Hanbal, kuma yazo ya zama yana sukan misalin mutane manyan mutane irin su Imam Malik da Shafi'i da Abu Hanifata da Ahmad bin Hanbal wa atba'ihim da mabiyansu, wa yu'ayyiruhum, yana kuma aibanta su, bi ghalatati ba'dihim, da kurakuran wasu da suka aikata, fi mithli ibahati shatranj, wajen an samu wasu daga cikin malaman fiqh da suka ce ba laifi yin dara, mafi yawa sun ce haramun ne. To shi waɗannan malam irin su sai su ɗauko su ce to ai gashi nan kun ga a wani gun sun waɗannan ahlus sunna malaman su sun ce kaza ba laifi, nan kuma sun ce haramun ne, to wanne za a ɗauka? To sai su ce ai wannan aibi ne, sai su aibanta malaman sunna musamman su Maliku, su Shafi'i da Ahmad bin Hanbal da mabiyansu, sai su ce ai gashi nan irin wannan. To mutumin da yake irin wannan ya soki Abubakar da Umar da Uthman, ya soki irin su Maliku da kuma malamai makamantansu, ko wajen halaccin shatranji da kuma gina'i da waƙe-waƙe, ya ce kaifa yaliqu bihi, yaya zai dace da shi an yahtajja li madhhabihi bi qawli mithli haula'i. Mutumin da ya soki Abubakar da Umar da Uthman, ya soki Maliku da Shafi'i da Ahmad bin Hanbal da Abu Hanifa, yaya zai yi ya dace a ce zai kafa hujja ga cewa mazhabarsa ita ce mai kyau, kuma wajen kafa hujjar sai kafa hujja da maganganun ha'ula illazina la yu'minuna billahi wala bil yawmil akhir? Ya rasa waɗanda zai kafa hujja da su sai waɗanda ma ba su yi imani da Allah da ranar ƙarshe ba. Domin kun san masu aƙidar komai Allah ɗinnan da mai ba su ma da ranar ƙarshe ba, ko Akwai inda suke faɗin cewa ba ma zancen wani tashin kiyama, ba wuta, ba aljanna. To masu irin wannan aƙidar kaga ba a kafa hujja da maganar su a addinin da a cikinsa mai irin wannan aƙidar ma mai zagin Abubakar da Umar har zai iya koma ya ɗauko waɗancan maganganu daga waɗannan mutane ba. Sai ce wala yuharrimuna ma harrama Allah wa rasuluhu, ba sa kuma haramta abinda Allah ya haramta, abinda Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya haramta. Wala yadinuna dinal haqqi, ba sa yin addini na gaskiya. Wa yastahilluna al-muharramati, suna halattar da abubuwan da Allah ya haramta, al-mujma'i ala tahrimiha, waɗanda aka yi ijma'i akan haramcin su, kal fawahishi, kaman alfasha, wal khamri, da shan giya, fi mithli shahri Ramadan, misali ma watan shahr Ramadan. A watan Ramadan a ce ya halatta mutum ya zina, su halatta musu. Kaga wanda ya halatta magana irin wannan ko mummunan aiki irin wannan, ai kaga babu zancen musulunci tare da shi. To irin wannan mutanen kaga ai bai dace a kawo maganganun su ma a ce sun ce firkan najiya ita ce kaza har a karɓa ba. Nan dai kun gane su yaƙin zancen da muke. To sai ke cewa kuma har yanzu alladhina adaa'u salata wattaba'u shahawat, waɗanda suka tozartar da sallah suka bi sha'awa ta san zuciya, wa kharaqu siyaja shara'i, suka kuma kekketa iyakar da aka sanya wa shari'a, ma'ana shingen da aka sa kar a ɓata shari'a, duk suka ɓaɓɓalla shingen suka lalata shi. Ma'ana wastakhaffu bi hurumatid din, suka sassauta, suka yi watsi, suka ɗauki, ma'ana ba su ɗauki abubuwan da suke da alfarma a addini a matsayin wasu abubuwa masu muhimmanci ba. Shine istighfafi, yau ka rena abu, ka riƙa wasa da shi, ba za ka ɗauke shi da daraja ba. Wa salaku ghaira tariqil mu'minin, kuma suka shiga hanyar waɗanda ba muminai ba. Fahum kama qila fihim, kai waɗannan mutane kamar fa yadda wasu mutane ko wani mawaƙi ya faɗa ne dangane da su, ya kawo wasu baitoci yana cewa addinu yashku baliyatan min firqatin falsafiyya la yashhaduna salatan illa li ajli at-taqiyya wala tara ash-shar'a illa siyasatan madaniyya wa yu'thiruna alayhi manahijan falsafiyya. Yace addini yana kuka, yana ƙarar baliya, wani bala'i daga wata firka ta falsafa, wato wata ƙungiya ce mai bin harkar falsafa. Nan yana akan suwa yake magana, in kun gane zancen. Na? Batiniya, Ismailiya, masu aƙidar wancan su Nasiruddin Tusi. Mun gane? Yau a nan saboda a siyaƙin da su yake magana, duk da cewa a wasu abubuwan duka sun yi musharaka da sauran Rafida shi a kansu. Sai musulunci fa yana kuka, yana ƙarar, yana fama da wani bala'i. Wani irin bala'i ne? Wata ƙungiya ce ta falsafa. La yashhaduna salatan, ba sa shaidar sallah, ma'ana ba sa halartar sallah, illa li ajli taqiyya, sai dan taqiyya. Ana jam'i ba za su zo ba sai dan su nuna wa musulmi suna tare da su, alhali a zuciya ba sa tare da su. Wala tara shar'a, ba sa ganin shari'a a matsayin komai illa siyasatan madaniya, sai dai kawai siyasa ce ta civilian, ma'ana harka ce ta yadda za a yi dabara a yi mulkin mutane a matsayin addini kenan a gunsu. Kun san daga cikin abubuwan da makiya addini, kusan addinai baki ɗaya, masu ƙin addinai baki ɗaya, ra'ayinsu shine shi addini hanya ce kawai ta danniya, ta danna talaka. Domin talaka zai zauna a ta karanta masa nassoshi ya yadda da su, sai a ɗora masa dokoki a taƙin haƙƙinsa, a ce kada ya tawaye. To wannan abubuwan suke karanta sai ai addini dama an ɗora shi akan ku ne don a danne ku. Ai akwai masu faɗin wannan ko? To daga cikinsu akwai masu irin wannan, waɗannan mutanen su ma suna ciki. Sai ce wa yu'thiruna alaihi a manahijan falsafiyya, duk da dai asalin darura ce ta waƙa ta sa ya ce manahijan, amma manahija ba a sa tanwini domin mamnu'i ne min sarf. Wa yu'thiruna alaihi manahija falsafiyya, wato suna fifita manhajoji, hanyoyi na falsafa, alaihi ai akan addini, suna fifita su akan sa. Sai ce walakin hadha halur rafida, kai wannan dai halin rafida ne su kansu, da'iman yu'aduna awliya Allah. Ma'ana karkai mamakin abinda wannan Ibn al-Mutahhar yayi, ya faɗi magana da ya tashi kafa hujja sai ɗauko Nasiruddin Tusi, wanda aqidarsa shine alqaul bi qidamil alam, wanda muka yi magana akai. Sannan kuma akwai abubuwan ma da suke nuna kamar ma waɗannan ba su yarda da Allah ma da tashin kiyama ba. Sai ce to ai dama Wannan ba abin mamaki ba ne, dama shine halin Rafida Shi'a. To nan yanzu nan ya kawo, ya dawo kanwa Ibn al-Mutahhar al-Hilli. Sai dama wannan shine halin Rafida, da'iman su abinda aka sani a wurinsu yu'aduna awliya Allah, suna gaba da waliyan Allah al-muttaqin, waɗanda suka fi kowa tsoron Allah, masu tsoron Allah, min as-sabiqin al-awwalin. In aka tashi neman abokan gaba, suwaye abokan gaba a gurinsu galibi? Me suke cewa? Sai su tafi can sama su ɗauko sahabbai, ai ta tsinewa su Abubakar, su Umar. Waɗannan su ne as-sabiqin al-awwalin min al-muhajirin wal ansar, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ya zauna da su, bai wannan kiyayyar ba, bai yi wannan gabar da su ba, ya ɗora su akan addini, abinda kuma ya bar su akai shi suka yada. Wasu sai ka ji suna cewa ai ya dama wai saboda shi mutumin kirki ne shi yasa aka jarrabe shi, wai gwargwadon kirkin ka gwargwadon bala'in da kake samu, da haka saboda shi yana da kirki shi yasa aka jarrabe shi da mutanen banza, sai aka haɗa shi da mutanen banza, su ne abokansa. To amma ko shi a mutuwar da ya yi bai kuka da su mutanen banza ba ne. Kaga wannan kuma ya warware da'awar da ake cewa ai sai da ya mutu ne suka kafirta. Ko in dai an ce jarraba shi aka yi da mutanen banza, ashe cikin rayuwarsa ne, to ya kamata mu ga alamar magana daga bakinsa cewa mutanen banza ne. To babu ita, yabo ne tsakaninsa da su. Ubangiji da ya aiko shi da Ƙur'ani, tsakaninsa da su shi ma yabo yayi. Kaga Allah subhanahu ta'ala dai ya san komai da komai, ya san abin da zai faru, ya san cewa daga baya za su yi meye, ko ma me za su aikata ya sani, amma duk da haka yi hukunci akan cewa mutanen kirki ne kuma 'yan aljanna ne. Allah subhanahu ta'ala ya shiryar. Sai ya ce kuma wallazina taba'uhum bi ihsan, suna gaba da waɗanda suka bi su da kyautatawa, wa yuwaluna al-kuffara, a gefe guda kuma ka gansu abokan zaman lafiya a gunsu su ne kafirai, wal munafiqina, da munafikai. Yace fa inna a'zama an-nasi nifaqan fil muntasibina ila al-islam, domin kuwa mutanen da suka fi kowa wato munafinci in ka ɗauko waɗanda suke dangana kansu zuwa ga musulunci, to su ne al-malahidatul batiniyya al-ismailiyya. Ko to kaga Rafida suna hulɗa da su, su suka fi kowa ko munafinci a addini da kuma wato kyamarsa, domin su dama aslan yaƙar addinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine aikin su. Kawai sun bi ta hanyar shi'an ne a matsayin su hau doron bayan ta su yi amfani da ita, wa illa a gaba ɗaya addinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine abokin faɗan su. Sai ce faman ihtajja bi aqwalihim fi nusrati qawlihi, duk wanda zai kafa hujja da maganganun irin waɗannan mutanen yan batiniya ismailiyya, ai ba ku manta dai aqidun waɗannan mutanen ba, masu cewa Ali fa ubangiji ne, wanda ya ce Ali Allah ne, Aliyu radiyallahu ta'ala anhu, wanda ya ce masa Allah ne, to kuma ina musulunci a gunsa? Sai ka ɗauko hujja ta gyara addinin ka ce daga masu irin wannan aƙidar kuma za ka ɗauko ka kafa hujja. Sai ce faman ihtajja, duk mutumin da yake kafa hujja bi aqwalihim, da maganganunsu, fi nusrati qawlihi, dan taimakon ya ƙarfafa maganarsa shi, ma'a ma taqaddama min ta'nihi ala aqwali a'immatil muslimin, tare da abin da ya gabata na sukan da yake wa maganganun musulmi, shugabannin musulmi, kana min a'zamin nasi muwalatan li ahli nifaqi, to lalle ya zama yana a cikin mutane babu wanda ya kai shi tawalli da jibintar wato ahlin nifaqi, ma'abuta munafinci, wa mu'adatan li ahli imani, da kuma gaba da mutane masu imani. Da fatan mun gane. Sai ce wa min al'ajab, abin mamaki da zai baka mamaki ya kai dan uwa mai karanta wannan magana, zai ce anna hadha al-musannifa ar-rafidiyya al-khabitha al-kadhaba al-muftari. To malam Ibn ya hau kansa yau. Yace wannan musannif ɗin, ma'ana mai littafin nan, wannan mai littafin, to abin galibin mutum dama ba dan Allah subhanahu ta'ala yana sa da'iman tarbiyyar addini da tarbiyyar sunna da hasken Alkur'ani da sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama tana danne mutum dama a koyaushe ya tuno mutumin da ba shi da abokin gaba sai wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya fi so, ai dole ka yi mamakin yadda wato kalmomi masu zafi a ce ba su dace da shi ba, ko ba haka bane? Sai da yake dama kullum in mutum da awa yake yi, in kana kiran mutane ne, to yana da kyau ka nesanci kalmomin da wanda yake jahili ne shi kuma zai fahimci kai faɗa kake saboda baka da hujja. Mun gane wannan?
Kullum kana magana da mutane, musamman waɗanda su ba karatu suka yi ba. Yanzu misali kana magana da mutanen da ba masu karatu ba, to ka kiyayi zagi, ka kiyayi cin mutunci, domin bai taɓa nuna alamar mutum yana kan gaskiya ba. Duk wanda ka je yana zagi yana cin mutunci, to alama ce ta cewa hujjoji sun ƙare masa. Da haka ka tsaya kan hujja, ka yi magana akan hujja, kar ka ci mutuncin kowa. Ina fatan mun gane wannan. Yau domin wanda bai fahimci abun ba daga nesa sai ya ji wancan baya zagi, wannan kuma yana zagi, sai ce kaga fa mara zagin can fa ya fi gaskiya, saboda shi ba shi da karatu. Duk irin dabarar da wancan zai masa, zai kudunduno masa sharri, sai ya iya karɓa. Da haka mutum ya yi haƙuri, ya daure bakin nasa, ya zama kullum ya faɗi alheri, ya fi masa dacewa. To Ibn Taymiyya yana cewa wannan marubucin kuma rafidi, khabithi, mummuna, alkazzab, maƙaryaci, almuftari, mai ƙirƙirar ƙarya, ya ce yadhkuru Ababakrin wa Umara wa Uthmana wa sa'ira as-sabiqin al-awwalin wat-tabi'in wa sa'ira a'immati al-muslimin min ahli al-ilmi wad-din, yadhkuruhum bil azaim. Wannan yadhkuruhum ga abin muta'alliqin ta ne, shine bil azaim ɗin. Zai ambaci waɗannan mutane da aka jero, da Abubakar da Umar da Uthman da sauran as-sabiqin al-awwalin, sahabban kirkin nan, sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mutanen kirki, tabi'ina da kuma masu bin su, da sauran shugabanni a musulunci na daga mabuta ilimi da masu bin addinin nan na musulunci. Wannan mutumin zai ambaci bil azaimi, da manya-manyan laifuka, allati yaftariha alaihim, wanda shi ke kirkiro su ya liƙa musu, ya ce sun yi kaza, sun yi kaza, sun yi kaza. Huwa wa ikhwanuhu, shi da ƴan uwansa, kullun aikinsa kenan, su kirkiro Abubakar yayi kaza, su kirkiro Umar yayi kaza. A tuhumi Umar cewa shine wai ya kashe Fatima radiyallahu ta'ala anha. Ku duba wani irin kirkiran ƙarya, wai Umar ne ya kashe Fatima, saboda a samu ƙofar da za a tsine wa Umar, a zagi Umar, a ci mutuncin Umar radiyallahu ta'ala anhu. Kuma wallahi wallahi ƙarya ne. Amma su suna ga irin waɗannan abubuwan da haka za su jawo hankalin mutane masu sauraron su. Domin me? Babu mutumin da baya san gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama san sa menene? Wajibi ne. Duk wanda baya san manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kafiri ne, ba musulmi ba ne. Kuma wajibi ka so gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ka taimaka musu. To idan mutane aka gaya musu wannan kare, sai a ce to ai ku da kuke cewa ana cewa sahabbai sahabban nan kaza, to ai sahabban me yasa suka yi kaza? To duk mutumin da ya ji an ce Umar ne ya kashe Fatima, kaga hankalinsa sai tashi, sai ya ɗauki wannan ƙaryar ta ruɗa shi, hankalinsa ya tashi, ya ji kamar da gaske ne, sai ya halatta wa kansa tsine wa Umar radiyallahu ta'ala anhu, sai manta duk hadisai, duk ayoyi da Allah madauki ya magana akan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa akan Umar da makamantansa na falala da daraja da cewa yan aljanna ne. Allah subhanahu ta'ala ya yassare ya saka musu. To mu ci gaba. Sai ce yana tuhuma su bil azaim allati yaftariha alaihim huwa wa ikhwanuhu, wa yaji'u ila man qad ishtuhira inda al muslimin. Amma kuma sai ya taho ya zo wurin wanda ya shahara a wurin musulmi bi muhadatihi lillahi wa rasulihi, da cewa shi mai gaba ne da Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa yaqulu, har yana cewa qala shaykhuna al-a'zam. Shine abin da yake ba Ibn Taymiyyah mamaki. Yanzu mutumin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zauna da shi, ya yadda da shi, ya yadda da imaninsa, bal shi ne ya fara karɓar imani a gunsa, ya ɗauki yarsa ya ba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya aure ta. Aka tambaye shi wa ka fi so a duniya, ya ce Aisha. A maza fa ya ce babanta. Mutumin da yake da wannan darajar a gun manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, shi wannan mutumin sai ya zo ya ce masa kafiri, ya ce masa la'ananne, amma kuma ya ɗauko wancan mutumin wanda bai yadda ma da Allah da ranar tashin alkiyama ba, yana cewa duniyan nan gaba ɗaya ma ba ta da farko kamar da Allah ba shi da farko. Mai irin wannan aƙidar yana ce masa qala shaykhuna al-a'zamu, babban malamin mu ya ce kaza. Kun fahimci mun abin da Ibn Taymiyyah yake so yi? Kaga akwai mamaki, mutumin da zai girmama, wato zai kafirta sahabbai, sannan kuma ya zo mutumin da bai yarda da Allah ba ma ka girmama shi, ai kaga alama ce ta masu wala'i ga waɗanda ba su yarda da Allah ba. Shine abin da ke nufi. To sai ke cewa wa yaqulu, har ka ji shi yana cewa wai qaddasa Allahu ruhahu, Allah ya tsarkake ruhinsa, ma'a shahadatihi bil kufri alaihi wa ala amsali, tare da cewa shi da kansa fa ya hukuncin cewa kafiri ne. Ko ai mun karanta mai dalili, ba wai cewa yayi malami na kafiri ba, ba haka ya faɗa ba, amma abin da ya faɗa, ya faɗi aqidar Da duk wanda ke da ita kafiri ne. To kuma daga cikin masu wannan aƙidar malamin nasa na ciki. Kaga ya kafirta shi, sannan ya zo yana cewa shine qaddasallahu ruhahu da makamancinsa. Yace wa ala amsalihi, da shi da makamantansa. Yace wa ma'a la'nati ta'ifatihi li khiyaril mu'minin, tare da cewa 'yan ƙungiyarsa, ma'ana 'yan uwansa 'yan Shi'a, aikin su shine la'ana li khiyaril mu'minin, ga fiyayyun mu'minai, min al-awwalin wal akhirin, na daga mutanen farko da mutanen ƙarshe. Ba su da aiki sai cewa la'anannu ne, Allah ya tsinewa ne, Allah ya tsinewa ne. Ibada, a ce ibadar da zaka shiga aljanna da ita. Ya ƴan uwa musulmi, mutum ba zai riƙa mamaki ba. Yanzu wace hanyar da zaka zo, ba maganar ma wato su Abubakar da Umar da Uthman da Aliyu radiyallahu ta'ala anhu da sauran sahabbai a ce a tsine musu ba. A'a, ko mutanen garinku ka zauna kawai a ce ka shiga masallaci, addinin ka shine ka kira mutanen garinku ko da ba sa ji, ka ce Allah ya tsinewa ne, ya Allah, Allah ka tsinewa ne, a ce wannan ce ibadar da kake sa ran Allah zai saka aljanna. Kaga ya kamata mutum ya tunani, in dai kana da hankali, kar ka shiga wannan hanyar da za a ce ibadar ka shine tsinewa mutane. Allah subhanahu ta'ala ya sauke. Ban sani ko kun fahimci hatsarin da ke cikin irin wannan. Ka je a ce har yanzu misali mutumin da yake musulunci ya karanta Alkur'ani, ya karanta shi, ya ji ana rera shi har hawaye masa da tsoron Allah, ya tashi da daddare yana sallah, yana zikiri, yana subhanallah, yana alhamdulillah, wallahu akbar, hawaye yana zubowa saboda tsoron Allah. Wannan ba ita ce ibadarsa ba? Hanyar da zai samu kusanci kenan zuwa ga Allah. To a kuma a wani gefen wani shi aikinsa shine har ma a ce ya shiga ban ɗaki, wai in ya shiga yana fitsari ya tsine Abubakar da Umar, a lokacin zai fi samun lada. Wannan addinin kuma tsammanin wai Allah ne zai aiko a riƙa wannan abun. Ya jama'a, ku duba wannan. Ni ina son gali dama da'iman ka riƙa kallon waɗannan abubuwan a hankalcan kafin ka zo magana wai nassi wani yayi kaza ma wani zaka kare gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kare gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya kamata mu sami riwayoyi ashe daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shi din yana irin wannan la'anar. Kun taɓa jin Annabi sallallahu alaihi wasallam aikinsa, ibadarsa da zai samu lada ya shiga aljanna shine shi Allah ya tsinewa ne? Wannan ba zai zama addini da Allah maɗauki zai ba mutum lada, a ce mutum zai samu rahamar Allah, ya samu jin kai, Allah ya tausaya masa shi din saboda shi din ya tsine wani. Wannan ba cikin addinin fitra. Hankali a hankalce, duk mutumin da aka ce mai hankali ne ba zai karɓi irin wannan abun a matsayin ibadar da zai je kabari da ita kuma ya tsaya gaban Ubangiji subhanahu wata'ala ya sa ran Allah Maɗaukaki zai bashi lada ya shiga aljanna sakamakon irin wannan aiki ba. Waɗanda suka aikata wani abu ko sun aikata ba su da ubangijin da suka sabawa. In har abubuwan da sahabbai suka yi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam in sun yi din, waɗanda ake cewa sun yi, inda gaske sun yi, waɗanda suka zauna tare da su, misali mushajara da Ali, an ce sun yi jayayya da Ali ko yaƙi da Ali. Aliyu radiyallahu ta'ala anhu ai yana da rai a lokacin, shi yayi akwai riwayoyi da ya shiga masallaci ya zama ibadarsa, ya Allah ka tsine wa wani, ya Allah ka tsine wa Aisha, ka tsine wa Abubakar da Umar saboda sun ja da ni, sun hana ni khalifanci. Akwai wannan Aliyu radiyallahu ta'ala anhu ya ɗauki wannan a matsayin ibada? Ba za ka samu wannan ba. Aliyu radiyallahu ta'ala anhu ya zauna da su, shi ɗin ya zauna da su lafiya, ya so su, ya ƙaunace su, ya ɗauki ‘ya'yansa ma ya ba su aure. Wanda za ka ɗauki ‘yarka ta cikinka, kuma ita ma jinin manzon Allah ce sallallahu alaihi wasallam, Ummu Kulthum ‘yar Fatima radiyallahu, Sayyidina Ali ya ɗauke ta ya baiwa Umar. Umar ɗin dai da kowa a cikin shi a yafi tsanarsa sama da kowa. To Aliyu ya ɗauki ‘yarsa ya ba shi aure. Yanda Allah wace alama ce ta zaman lafiya ta wuce wannan? To kaga ya kamata a ce mutum ya ce kai gaskiya wannan hanyar ba ta Ali bace radiyallahu ta'ala anhu. Ina fata kun gane abin. Wannan ko baka da karatu ka zauna kai wannan tunanin. So kake ka shiga aljanna, to ka shiga aljanna ta hanyar bauta mana ga Allah. Bautar Allah kuwa ba za a gina ta akan abin da aka samo shi ta hanyar tarihin da ya karyata ko kuma ya saba abin da Qur'ani ya tabbatar ba. Kun fahimci abin da ke nufi? Alqur'ani ya mana hukunci akan sahabban nan, ya faɗa mana sakamakon su, ba mu ji ya la'ance su, ba mu ji ya tsine musu, ba mu ji ya ce musu yan wuta ba. Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗi radiyallahu anhum a wurare da yawa, kuma ya musu hukuncin cewa ya yi musu tattalin gidajen aljanna. Wannan shine hukuncin Allah. To abin da za a yi amfani da shi su zama 'yan wuta ko su zama kafirai ya kamata ya fi Alƙur'ani girma. Kun yadda da wannan? To a ina za a samu?
In tarihi ne, misali a ce ai an samu a tarihi sun yi kaza. Yanzu misali wannan ƙaryar, a zo a ce Umar radiyallahu ta'ala anhu wai shine ya je gidan Sayyidina Ali radiyallahu ta'ala an, ya shiga gidan Fatima, ya ce lalle ta ce Ali ya fito sai ya yi mubaya'a ga Abubakar, in ba haka ba zai shigo da shi da gidan da kowa za a ƙona. Wasu su ƙara ƙarya su ce ya ma ƙona gidan. Wasu kuma suka ce a'a, da ta zo buɗe ƙofa ne sai ya tura ƙofar ƙyauren gidan ya matse ta a bayan gidan, tana da cikin ɗa, har suka sa masa suna Muhsin, har ta barar da sai barinsa kuma ta mutu. Ku duba ku gani. To mubaya'ar ga Abubakar yaushe aka yi ta? Mubasharatan ai daga rasuwar manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, ba nisa ko? Fatima kuma radiyallahu ta'ala anha yaushe ta rasu? Sai da ta yi wata 6 bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wanda aka yi masa barin ciki ai a ranar zai mutu in dai mutuwa ne. Mun fahimci wannan abu. To da yake kintse kintse ne za a kintso kuma saboda kawai a tuhumi mutanen da suka fi kowa daraja a wannan addini. Kaga akwai mamaki a ce wannan addini ne da su ahlul baitin a ce sun yarda da wannan. Ahlul Bait ba ruwansu da wannan addini, wallahi ba su san shi ba. Allah subhanahu wa ta'ala ya kara musu daraja, Allah ya haɗa mu da su da fuskokin mu baki ɗaya aljanna. To mu ci gaba. Sai yake cewa wa yaqulu, mun gama nan ko? Sai ce wa haula'i, kai waɗannan mutane, dakhiluna fi ma'ana qaulihi ta'ala, sun shiga cikin faɗin Allah Maɗaukaki. Ma'ana wannan ayar ta shafe su, shine ma'ana inda Allah maɗauki ke cewa alam tara ila alladhina utu nasiban min alkitabi yu'minuna bil jibti wat taghut. Shin baka ga waɗannan da aka ba su wani yanki na littafi ba? An ba su wani rabo na littafi. Yu'minuna bil jibti wat taghut, suna imani da sihiri da kuma duk abin da ake bauta wanda ba Allah ba. Wa yaquluna lil ladina kafaru, suna cewa waɗanda suke kafirai, su dubi kafirai su ce ha'ula'i ahda min alladhina amanu sabila. Waɗannan su nuna kafirai sun fi muminai shiriwa akan hanya. Haka waɗancan suke yi. Ma'ana kafirai waɗanda suke mushrikai ne, ba su imani ma da Allah ba, suna bautar gumaka a wurin ahlil kitabin da aka saukar da wannan ayoyi a kansu, domin a kansu aka saukar da wannan ayoyi. Kun fahimci abin? Sai su dubi mushrikai su ce ai waɗannan sun fi waɗancan a zama akan hanya. Da fatan kun gane. Yawa, wa yaquluna lil ladina kafaru haula'i ahda min alladhina amanu sabila. Sai ce ulaika alladhina la'anahumullah, waɗannan su ne wanda Allah ya tsine musu. Wa man yal'anillahu, duk wanda Allah ya tsinewa, falan tajida lahu nasira, ba za ka samu masa mataimaki ba. To wannan ayar kun ga dai ga waɗanda aka saukar da ita a kansu saboda su. To sai Ibn Taymiyya ya ce wannan ayar ma'anarta ta shafi waɗannan mutane masu irin wannan aƙidu na Shi'a. Dan me? Gashi zai bayani. Sai ce fa inna ha'ula'il imamiyyata, domin waɗannan masu bin aƙidar imamiyya, utu nasiban min alkitabi, an ba su wani yanki na littafi. Iz, domin kuwa kanu muqirrina bi ba'd ma fil kitabil munazzal, domin kuwa sun yadda da wani abu da aka saukar a ko abin da yake cikin littafin nan da aka saukar da shi. Ai sun yadda da wani abu na Alqur'ani ko, tunda har ma ana kafa hujja da Alqur'ani, ashe an yadda da Alqur'ani, shi yasa nasiban, wani yanki na littafi. Wa fihim shu'batun min al-iman, kuma suna da wani yanki na imani, bil jibti, da jibt. Jibt ya ce wa huwa sihir, shine sihiri. Suna da aikin sihiri, har suna da littafai ma na yin sihiri da koyawa ammawa waɗanda ma ba su iya karatu ba yadda za a koya musu sihiri. Akwai wasu malaman shi amma da har suna da rubutu akan wannan. Sai ce wa tagut, suna da kuma imani da tagutu. Tagutu shine wa huwa kullu ma yu'badu min dunillahi, shine duk abin da ake bauta wanda ba Allah ba. Fa innahum yu'azzimuna al-falsafata, domin ko zaka samu cewa suna girmama falsafa. Falsafan nan almutadamminata lidhalika, wadda ta ƙunshi waɗannan abubuwa din. Wani abubuwan a falsafa ana girmama sihiri, ana girmama bautar taurari. To dama an samo philosophy ne dama daga mutanen Greece ko, su kuma dama ibada su kenan, suna sihiri kuma suna bautar taurari da abubuwan sama ɗin nan da wata da rana da makamantansu. Kaga a cikin duk mutumin da zaka samu yana girmama harkar falsafan nan, musamman wadda dai in ba ku manta ba, kullum muna zancen falsafa, muna zancen metaphysical philosophy ne, ma'ana falsafa wadda take da alaka da abubuwan da ba natural sciences ba, ba binciken su ba, harkar mathematics, engineering da likitanci da sauransu. Wannan ba mu da rikici da su, duk sun halatta, domin zuwa za a yi bincike a gano a samu gaskiya gata.
A laboratory za a gwada kaza daidai ne, kaza daidai ne. Kamar yadda masu maganin gargajiya za su je su sassako itace a wani wuri su gano wannan zai magani kaza, wannan zai magani kaza, wannan ba matsala. Metaphysical philosophy shine falsafar da take da alaka da gaibiyat, abubuwan da ba ganin su ake ba. Akwai Allah ko ba Allah? Yaya Allah yake? Wannan shine falsafar da take da alaka da theology, maganar ilahiyat, wato yaya ilimin Allah, a ina Allah yake, ya yake, shine ya halitta ko waɗannan abubuwan duk tare suke da shi. To a nan gurin ba a magana sai da wahayi. Mun fahimci abu? Kar ka ɗauko ba kwatance ba falsafa, sai ka aje philosophy, domin waɗanda suka zo da philosophy nan ba su san komai a wannan harkar ba. Mun gane wannan? Amma harkar su ta binciken natural sciences, wannan gata nan har zuwa yanzu ana gwada ta daidai take. Amma abin da ya shafi Allah, saboda ba su yi hulɗa da annabawa ba, su yi imani da annabawa, annabawa kuma su suke zuwa da labari daga Allah. Allah shine mahalicci, shi ya sanya yake, shi ya sanya da sama da komai da yadda halicce ta. Ina fata mun fahimci wannan. Zancen akwai mala'iku ko babu, tashin kiyama, kafin tashin alkiyama me za a yi, wannan shi ake ce ma wannan falsafar a gefen da ake ce ma metaphysical philosophy. To waɗanda suka shiga wannan hanyar, kun ga sun yadda da waɗancan abubuwan na aljibtu wa tagut. Kun fahimci wannan? To shi yake nufi a nan. Sai ce wa yarawna addu'a wal ibadata lil mauta, har suna halatta, suna ganin ma ya halatta mutum yayi addu'a, ya roƙi mamaci a cikin kabarinsa. Wannan yana da cikin aƙidu ba ɓoyayyu ba a gun masu shi'a. Mutum ya roƙi, ya je kabarin wani ya roƙe shi, ya ce ya wane kai mun kaza, ya wane kai mun kaza, yana cikin ashalin, baya cikin ma abubuwan da suka tsaya suka yi saɓani. Kawai sun halattawa mabiyansu, in ce mafi yawansu zan ce, don yana daga cikin abubuwan da ba laifi mu ba da misalinsu, saboda kar ku ce an musu, kar su ce an musu ƙarya ko. Gashi a jikin Biharul Anwar a juzu'i na 91, wannan juzu'i ne na 91, a shafinsa na 29. Juzu'i na 91, 91, gashi nan ko, na Muhammad Bakir al-Majlisi, a shafinsa na 29, gashi nan yana cewa nuskatu ruq'atin ila al-imami alaihi salam. Mutum ya kofi wani rubutu, ya rubuta wata buƙata tasa ya aika wa imami in yana da buƙata. Gashi sai yake cewa idza kana laka hajatun ila Allah azza wa jalla, in kana da wata buƙata a gun Allah subhanahu wa ta'ala, faktub ruq'atan, sai ka rubuta wata 'yar takarda, ala barakatillahi, wai da albarkar Allah, Allah ya sa albarka a ciki. Wa taraha ala qabrin min quburil a'immati, sai ka je kabarin wani daga cikin imamai sai ka jefa takardar kawai, in shi'ita, in ka so haka, au ko kuma fashuddaha, ka daure ta, waqtumha, ka sa mata hatami, wa'ajun tsinan, kuma ka kwaba yumbu, ka samu wani abin nan yumbu ko haka dai muke ce masa, yawwa, sai ka kwaba shi ya zama nazifan, mai tsarki, ba shi da wato wata kazanta a ciki, mai tsafta. Waje alhafi, sai ka sa takardar a ciki, takardar buƙatar taka, ka rubuta abin da ke so, ina son aure, ina son arziki, ina son kaza, ina son kaza, duk sai ka rubuta. Yawwa, ya ce wa taraha fi naharin jarin, sai ka je ka samu wani injari mai wucewa sai ka jefa ta, a au bi irin amiqatin, ko wata rijiya mai zurfi sai ka jefa. Yawwa, au ghadiri ma'in, ko wani pond, wato wani dai tafki shi ma na ruwa sai ka jefa. Fa innaha tasilu ila sayyidi alaihi salam. To in kai hakan, insha Allah ko za ta je, takardar nan da kanta za ta tafi, za ta je wurin shi imami ya ɗauke ta. Wa huwa yatawalla qada'a hajatika, kuma shi zai ɗauki nauyin biyan buƙatar nan abin da kake buƙata, bi nafsihi, da kansa. Wallahu yukrimuhu wala takhibu amalak, kuma Allah Maɗaukaki zai karrama shi, kar wato ba zai ruguza maka fatanka ba, ma'ana yadda kake buƙata Allah zai maka. To kaga fa shi nan an ce shi zai biya buƙatar da kansa. Kaga ashe ambatan ila, idan in kana da haja ila Allah, ba fa'ida a ce in kana da buƙata ga Allah, ko ba ka ba, tunda ba gun Allah ka aika ba, domin Allah madauki yana nan ko ina da iliminsa da ganinsa da jinsa, kuma ka roƙe shi zai amsa maka. Ko wa idza sa'alaka ibadi anni Fa inni qaribun ujibu da'wata da'i idza da'an. Kaga baka buƙatar ka je gun imami. Shi yasa malamai da suka rubutu akan harkar asalin tauhidi a musulunci da tarihinsa suna cewa tunda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya bar duniya, sallallahu alaihi wasallam, tunda ya bar duniya ya bar sahabbansa akan tauhidin nan, aka daina bautar gunki a jaziratul arab, aka shigo da ƙasashen kafirai suka zama musulmi, aka daina bautar gunki. Bautar gunki bata dawo, ma'ana bata dawo cikin al'ummar musulmi ba, ko a ce bautar wani abu wanda ba Allah ba bata dawo cikin musulmi ba sai ta hanyar 'yan batiniya, shi a batiniya, musamman zamanin daular Ubaidiyya, su ne suka dawo da wannan fikirar ta aje kabarin wani a roƙe shi. Duk wanda ya ɗauki maganar aje kabarin wani a roƙe shi, to ta hanyar su ya fara samunta. Mun fahimci abin, har sufaye daga baya duk suka samu waɗannan abubuwa. Na baya can ba su san ana yin wannan ba. Yanzu aje kabarin wani mai wali mai menene, mai tsamiya, wali na marina da sauransu da makamancin waɗannan abubuwa na khurafa, duk wannan daga baya mutane suka samu. Amma farkon wanda suka dawo da shi cikin al'ummar Muhammad sallallahu alaihi wasallam su ne waɗannan mutane. Kun ga dai gashi zaka rubuta takarda zaka aika. Yanzu wannan har littafi ya rubuta, gashi gashi sunan littafin, kaifa taktubu risalata istighathatin bil imam al mahdi. Yaya zaka rubuta wasiƙa ta neman agaji zuwa ga Imam Mahdi in ka shiga bala'i? Ka rubuta masa kaifiyar koya maka yadda zaka rubuta takardar da irin ruwan da zaka sa da irin kwarin da zaka sa. Wannan aya dunkule kawo mana nan, ya kawo bayanai masu daki daki na yadda zaka bi, inda zaka je ka sa ta, da kuma yadda ake sa ran za ta je, kuma da irin amsar da zaka riƙa gani. Wannan menene? Ba shine bauta a tagutu ba? To shine abin da Ibn Taymiyyah ke nufi. A wattikhadh al masajid ala al qubur, da kuma gina masallatai akan kaburka. Duk wannan daga ba duk agun waɗannan mutanen aka san shi ta hanyar Shi'a, a gina masallaci akan kabari. Da duk al'ummar musulmi ba su san wannan ba. Girmama ɗan adam ne zai sa a je a ɗauko ko a ɗauko gawarsa a kawo masallaci a ce saboda wata albarka ko makamancinsa a sa, ko kuma saboda an binne shi a wani wuri sai a ce a gina masallaci a wurin. Mun gane wannan? Wannan duk daga baya suka sami irin waɗannan abubuwa, ba su zo a ƙur'ani da sunna ta hanyar yabo ba abadan. Sai ce wa yaj'aluna safara ilaiha hajjan lahu manasik. Yace kuma suna sanya tafiya, mutum ya yi tafiya zuwa irin waɗannan kaburka haji ne, ma'ana suna ɗaukar sakamakon wani haji, yana da manasik, yana da hanyoyin ibada ko yadda wato dokokinsa na fiƙihunsa yadda za ka yi irin wannan, kamar yadda ake cewa manasikul hajji, ko akwai ihrami, akwai dawafi da sa'ayi da arfa, mina, jifa. Kun wannan duk ai menene? Manasik ake ce musu. To wannan abubuwan nasu su ma suna da manasik. Wai kuluna suna ce masa manasiku hajjil mashahidi, sunansa kenan. Manasik ne hanyoyin ibada ko fiƙihun hajjin mashahid. In an ce mashahid, abin da ake nuna mashahid shine kaburukan da aka zazzana aka ƙawata su ake zuwa musu ziyara, shine mashahid. Asalin mashahid kenan, jam'in mashhad. Ka za ku ji ana cewa mashhaduwa ne, mashhaduwa ne. Ba suna faɗi ba dama mutum ya je kabarin Husaini radiyallahu ta'ala anhu musamman ranar Arfa, suka ce yana da hajji 70. To shine Ibn Taymiyyah yake cewa wa haddathani athiqatu, kai amintattu, mutane amintattu da na amince da su sun bani labari anna fihim man yarawna al-hajja ilaiha a'zama min al-hajj ila al-bayt al-atiq. Akwai a cikin su masu cewa mutum ya je hajji zuwa kabarin a'imma to yafi mutum ya je hajji zuwa ɗakin Allah da ɗaɗɗe, wato ɗakin Ka'aba. Fa yarawna al-ishraka billahi a'zama min ibadatillah, suna ganin mutum ya shirka yafi ya bautawa Allah. Wa hadha min a'zami al-imani bit taguti, in ko ana neman imani da taguti to wannan shine mafi girma. Sai ce wa hum yaquluna liman yuqirruna bi kufrihi min alqa'ilina bi qidami al'alam wa da'wati al-kawakib. Hum kuma suna cewa wanda su sun tabbatar da cewa kafiri ne daga cikin mutanen da suke ra'ayinsu shine ai duniyan nan ma gaba ɗaya ba ta da farko, kuma suna kuma da'awatul kawakib, suna bautawa taurari, wal musawwighina lishirki, masu kuma halatta shirka, suna cewa waɗannan ha'ula'i ahda min alladhina amanu sabila. Suna kallon waɗannan, ba suna cewa irin su Nasiruddin Tusi wanda zai ce masa abin da Shehun al'azam, ba ya ce masa ya fi su Abubakar su Umar ba, Tunda su Abubakar la'ana suka samu a gunsa, shi ko wannan ya kira shi babban shehin mu, babban kaza da kaza da kaza. Kaga ashe wannan yana so ya nuna maka ne da ya faɗi cewa wannan ayar ta shafe su ba ƙarya yake ba, ga hanyoyin cewa lalle wannan ayar ta taɓa su. Mu ƙarasa dai, sai ke cewa fa innahum faddalu haula al malahidata al mushrikin, domin ko sun fifita waɗannan mushrikai, wato mulhidai, alal sabiqin al awwalin, akan marigayen nan na farko, wato sahabbai, min al muhajirin wal ansar walladhina tabauhum bi ihsan, da kuma wanda suka bi su da kyautatawa. Yace wa laysa hadha bi bid'in min ar rafida, wannan ko ba bakon abu ba ne, ba sabon abu ba ne a gurin Shi'a. Faqad urifa min muwalatihim lil yahudi wan nasara wal mushrikin, domin an san yadda suke muwalati, suna da jibintar Yahudawa da Kiristoci da mushrikai, wa mu'awanatihim ala qitalil muslimin, da taimakon da suke yi a yaƙi musulmi, ma ya arifuhu al khas wal am. Mun san irin wannan abun akwai shi da yawa da yawan da malamai da wanda ba malamai ba ma duk sun sani. Hatta ƙila kai har sai da ake cewa a makarin magana ko maganganu da mutane suka yaɗu a hannunsu suna cewa innahu maqtatala yahudiyun wa muslimun wala mushrikun wa muslimun illa kana ar-rafidiyyu ma al-yahudi wan nasrani wal mushrik. Yace ba a taɓa samun yaƙi tsakanin Bayahude da musulmi, tsakanin mushrikai da musulmi, sai ka samu cewa Rafidawa Shi'a suna tare da Yahudawan da Kiristocin da mushrikan akan musulmi. Wannan abin da aka sani kenan a tarihin waɗannan rayuwar waɗannan mutane, sai idan dama ce ko bata samu ba. Muna fata Allah subhanahu wataala ya tsare. Sai mu tsaya a wannan wuri. Darasin mu na gaba insha Allah sai mu tashi akan wajihi na uku daga cikin wujuhin da yake mai da martani akan wannan magana ta Ibn al-Mutahhar al-Hilli. Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara tabbatar da mu akan addinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, addinin sahabbai, addinin ahlul baiti. Allah subhanahu wa ta'ala ya shiryar da waɗanda suka karkace daga hanyar nan. Allah Maɗaukaki ya tallafa mana, ya ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankali da nutsuwa a wannan ƙasa tamu. Wa akhiru da'awana anil hamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilayk.
حب الصحابة والقرابة سنة ألقى بها ربي إذا أحياني. حب الصحابة والقرابة سنة ألقى بها